Mahaifin yarana ne yake lalata da yarana su biyu. Mare yara a gaban shi suka ce ga abin da abban mu yake yana sa mana tilla a gaba da baya da baki yana ji. Sai
Tabbas duniya ta zo ƙarshe. Wani lamari ne mai matuƙar sanya hawaye da kuma tayar da hankali, yadda mahaifi ya yi lalata da yaransa na cikinsa guda biyu, ɗayar shekara 7, ɗayar kuma shekarar ta 3. Lamarin da ya faru ne a garin Rigasa, hayin Malam Bello, layin Gangarila. Uwar yaran ta bayyana yadda yaran suka fara bayyana mata abun da uban nasu yake yi musu, duk da kasancewa matafiyi ne, yana yin kusan wata 1 ko wata 3 bai dawo ba. Ta bayyana ta nemi da su sasanta junansu ba tare da maganar ta fita waje ba, sai dai ya nuna mata sam ita bai san abun da take cewa ba. Daga baya sai ta nemi haɗuwa da abokin mijin ta labarta masa abun da ya faru, sai suka ce ai ta sami matsala ne har ta kai da suka kai ta wajen boka. Daga nan ne kawai sai suka ce ai aljanu ne suke damunta ita da yaran nata, kuma har bayani yaran suka yi da bakinsu, inda har suke bayyana eh tabbas abban nasu ne yake musu abun. Har mahaifin ya fara wubcewa yana faɗin ai ba abba ɗaya ba ne a gidan. Sai dai daga bisani uwar ta bayyana mana cewa yaron da mijin yake magana yaro ne, ko kaciya ba a yi masa ba. Ga dai labarin daga bakin matar da abun ya faru da ita.
Sunana Fatima Abdullahi, ina zaune ne a Rigasa, hayin Malam Bello, layin Gangarila.
Malama Fatima, menene ya faru ne?
Mahaifin yarana ne yake lalata da yarana su biyu mata, babba 'yar shekara 7, ƙaramar 'yar shekara 3. To lokacin da na fahimci yana yin lalata da su, ita ƙaramar ne ta fara nuna min alama, saboda ya tafi ya daɗe, watan shi 3 kuma wata 1 yake yi. Shi ya sa ma har na sani, saboda abun ya zama musu, an daɗe ana yi, ya zama musu jiki. To bayan na san haka, da ya zo shi na sa yaran a gaba akan mu yi magana ni da shi akan me za a yi, ga abin da yara suka ce min. Sai na mai magana, ba na so irin maganan ta zama babban magana tsakanin ni da shi. Na ce ga abin da yara, na tambayi yara a gaban shi suka ce ga abin da abban mu yake yana sa mana tilla a gaba da baya da baki yana ji. Sai a lokacin da irin ya nuna tashin hankali bai yi ba, kawai ya tashi ya je ya face hanci ya dawo. Wai me muke cewa ba, yana nuna bai ji ba ma. Sai na ce abin da ka ji ne, abin da kuma kai Allah ya maka. Mun washe gari asuba sai ya kira abokin shi ya zo shi, akwai fa matsalar da yake faruwa a gidan shi. To da ya zo shi, abokin ma ya zo shi ya kira yaran, yaran suka sake faɗa a gaban shi. Sai yake cewa shi bai taɓa ma ko zina ba, kuma sai yake tambayan ita babban wai abba ba biyu ba ne a gidan? Ta ce eh, abba biyu. Sai ya ce to waye? Sai ta ce abban mu. Shine sai ya ce ai abba biyu ne a gidan, akwai wani abba ma shi ma zai iya. Na ce yaro ɗan shekara 1.5 ne, ko kaciya, wai ai yana da kaciya. Na ce to ko kaciya ma ba a masa ba, yaro ne shekarar shi 1.5. To a matsayin shi na mahaifi na ce mu je asibiti da yara a gwada su, a duba su menene matsalan su ma, tun da gashi nan tabbas a buɗe suke, to wani matsala? Sai ya ce min shi wannan damuwa ta ne ba nashi ba. Ya ɗau takardar saki ya ba mu abokin shi, abokin shi ya miƙo min takarda, shi ga saki ya sake ni saki ɗaya. Mu je asibiti kuma ya ce shi ba zai je ba. Na tambayi abokin na ce to ya san human right? Sai ya ce min eh. Na ce to ina so in je. Bayan sun fita da abokin, sai abokin ya dawo, suka ɗauke ni suka kai ni gurin wani boka. Wai aljanu suke damuna, sa'annan yaran ma aljanu suke damun su. In ji shi wancan ɗin kenan inda aka kai ni. Aljanu suke damuna, yi min tambaya bana ciwon kai ina yi, to ai wannan sharrin aljanu ne, aljanu ma za su iya buɗe yara. A gani kuma a buɗe suke, don haka wannan aljanu ne, sharrin su ne. Sa'annan shi kuma baban sai a lokacin sai ya ce ai pampers ma zai iya buɗe yara, gashi nan ya duba a intanet ya gani.
Yanzu babban abin da zai ba mutane mamaki da farko, Malama Fatima, wannan miji naki na da shi ya haifi yaran ko zuwa da su gidan kika yi?
Shi ne ya haife su, mahaifinsu ne, shekaran mu 9 da aure, su kaɗai ne kuma yaransu.
Shekara yaran nawa?
Shekara 7 da shekara 3.
Amma yaran nan sun fito sun faɗa miki da bakin su wannan abu da yake faruwa da mahaifin?
A gabansu har yana duka, har sai da ya fasa mata baki ita babban. Fuskarta har yatsunsa ga su nan saboda dukan da ya mata akan ta ce shi ne. A gaban kuma abokin shi aka yi.
Wasu za su yi mamaki, a wani irin gida kuke zama kuma a wani ɗaki suke zama har wannan abu ke faruwa baki sani ba ke?
Ɗakin mu ciki da falo ne. Ni ina ciki, yadda suka ce ina ciki sai ya jawo ƙofa, dama yana yin wannan ya ce shi zai kwana da yaransa ko abu kaɗan dai zai dawo falo ya kwana da su. To bana kawo wani abu saboda mahaifi ne. Sai ya rufe ƙofa, sun ce ya rufe ƙofa yake sai ya yi, ni kuma ina ciki. Kuma sun ɗauko wani mai epidenkirin sun ce a irin man yake shafa musu idan zai yi, amma ba shi ba ne. To kuma lokacin da abin ya faru da ya yi sakin ya ce in dai zauna in idda, daga baya ya ce in bashi yara, abokin shi ma ya zo shi ya zo shi ya ce kuma sai na bashi yara. To shi ne da wani bawan Allah ya tsaya ma. Ya ce shi ba zai yiwu a ba da yara ba don da har zan tafi gida. Ba zai ba da yara ba, za a ba da yara ba, zai tsaya ma akan maganar na. Aka kai gurin su Malam Kamis Almisiri, suka ba da kuɗi muka tafi asibitin Dutse Yusuf Ɗan Tsoho. Aka je aka yi test ɗin yara, aka tabbatar ya buɗe su gaba da baya. A nan asibitin ne suka ce gashi nan ma yana ma shan gaban su, sabida haka yasa suke jin sha'awa, ya buɗe musu gurin sha'awarsu.
Wato gaba da baya yana yi musu kamar luwaɗi kenan?
Gaba da baya tabbas, ita babban ma sun ce babu ma budurci a jikinta, dukansu ma sun ce babu, sabida ya daɗe yana yi wannan, an daɗe ana yi, babu wani alama da ya nuna a kwanan ne, an daɗe ana yin abin da yake faruwa.
Amma Malama Fatima, babu matsala da ta taɓa faruwa tsakaninki da mai gidan naki har yake barin ɗaki ya tafi gurin wa'annan yara a falo?
Ni dai tun da nake da shi tsakanina da shi ko cacar baki bai taɓa haɗa ni da shi ba. Ni dai kawai na san shi mai irin son girma ne dai, ina dai kuma ni kullum dai ni ce a ƙasa da shi dama. Kullum dai ni dai haƙuri nake yi da shi, sabida irin halin shi dai sai a hankali, bayi da irin kula da mace hakan nan, ya nuna irin ko da ciwo ne ya ce a ina ciwo, ya nuna kula a kaina babu shi. Ni dai gaskiya ga ni dai tsoron shi nake, tsakani da Allah ina jin tsoron shi sosai.
Kina maganar za ki koma gida a lokacin da aka samu matsala, ina ne gidan?
Gombe ne.
Ke 'yar Gombe ce?
Ni 'yar Gombe ne, daga ni har shi.
A can ya auro ki?
A can ya auro ni.
Amma ina 'yan uwanki?
'Yan uwana suna nan a Pindiga, su ma 'yan Pindiga ne. Lokacin da abin ya faru ban faɗa musu ba, amma shi ya je ya faɗa ya ce sharri na masa. To kuma ni ban faɗa a gida ba saboda gudun tona ma yara na asiri dai, ni nake gani gara in rufe maganan zai fi. Kuma ita wannan shi wanda ya tsaya min akan magana ya nemi 'yan uwana akan su shiga. To amma kuma hakan bai faru ba gaskiya.
Yanzu bayan an je an gwado wa'annan yara, asibiti ya tabbatar da a gwaji cewa an samu matsala. Me ya faru?
Asibiti ta tabbatar, sai asibiti suka ce su wannan magana sai an sa 'yan sanda a ciki. 'Yan sandan Rigasa aka je aka nemo su, suka zo suka sa hannu aka ba da result. To daga nan sun kira shi ya zo ya ƙi zuwa, sai suka kira shi abokin nashi da yake damuna in bashi yara, suka ce kar ya ƙara maganan yara. Sai aka mai da kes ɗin, aka mai da shi can abin nan headquarter State CID Gabasawa. Nan ma suka kira shi ya zo ya ƙi zuwa, aka ce za a rubuta leta, aka ba da kuɗi aka rubuta leta akan a kawo shi. To aka ce ma yana Gombe, a yi kuɗin mota da, sai aka ce kuma ya tafi. To kafin a kai an kawo shi ko an kai letan, sai aka kawo min sammaci cewa ana neman na a kotun hayar Rigasa, ana nema na akan yana so kotu ta karɓa masa yaransa.
Ba ma akan maganar lalata yaran ba?
Bai yi wannan ba, kawai ya ce yana so kotu ta karɓa masa yaransa a hannuna.
Me 'yan sanda suka yi tunda sun kira shi bai zo ba har karo biyu?
Sun ce a rubuta leta, an rubuta leta kuma har sau biyu, kuma duk ba a kawo shi ba.
Kuma ba a kamo shi ba?
Ba a kamo shi ba.
Amma yana Kaduna ko ya koma Gombe?
Baya Gombe, amma abokin shi dai ya ce wai yana aiki a Legas. Ni kuma sani na a Adamawa yake, custom ne, ma'aikacin custom ne. To aikin dai a Adama na sani, amma ya ce wai yana Legas ne. To kuma bayan 'yan sanda akan an tura leta, to ranar zuwa kotu na je kotu su uku duk bai zo ba. Sai alkali ya ce a yi watsi da shi, ni kuma in juya ƙara.
Shi alƙali ya bani shawara in juya ƙara, alƙalin kotun Rigasa Shari'a Court, wannan Ɗahiru Bamalle, sai ya ce in juya ƙara.
Ya ne ki juya ƙara?
In me da sa ƙara ni a tun da an yi watsi da nashi, in sa ƙara na.
Tunda ya kai ƙara ya ƙi zuwa, an yi watsi da ita, ke kuma yanzu ya zama ke kike ƙarar shi.
Yanzu ya zama ni nake ƙara. Aka ba da 3,500 wanda ya tsaya min, aka sa ƙara na. To amma ba a bani takardar ƙara da na yi ba. A jikin takardar nashin aka rubuta min ranar komawa. Mun koma.
Da me kika yi ƙarar shi akan maganar yaranki?
Akan maganar ya lalata min yara na yi ƙarar shi. To bayan an zo kotu su uku, na uku sai ga lauyan shi ya turo wani lauya, wai suna neman sulhu. Sai ya alƙali ya ce, sai na ce ni ban amince ba, aka ce to ana buƙatar shi. Sake zuwa sai kuma lauyan shi ne ya zo shi, Murtala Baba Ibbi sunan lauyan shi. Da ya zo shi sai ya ce su sulhu suke so, ana buƙata a yi sulhu. Sai alƙali ya ce ya amince, sulhu yana da kyau. Ni ce ban amince ba. Ya ce ga nan mufti na sa shi a tsakiya, shine babanki, a yi sulhu, idan bai yiwu ba a dawo kotu. To ranar sulhu 'yan sanda dama su kes na hannunsu, suka zo suka kama shi.
Suka kama tsohon mai ɗakin naki?
Shi tsohon mijina suka kama shi da dambe ma, sai da har rigan shi ya yage, ya ki shiga mota. Ana zuwa police station kuma mun je mu mun bi su, suka kira mu 'yan sanda suka ce mu zo mu. Mun je mu kuma sai gashi nan an zo wai an yi belinsa. 'Yan sandan kuma suka ce ya faɗa ranar da za a dawo police station. Ya faɗa ranar 12 ga wata. Ranar 12 ga wata akan za mu koma ranar 12 ga wata, sai kuma ga takarda daga kotu wai ana nema na a ranar.